أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أهلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أمر نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات على خياس. وبعد. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa daga nan, ko kuma ce su waɗannan mutanen guda uku da azzalimu da nafsi da al-muqtasidu da as-sabiqu suna faɗin wannan magana akan hikaya ga to faɗa Allah, ko Allah shi ke faɗa na ta jannatu adanan, aljannoni ne da zama. Su waɗannan guda uku yi da kuluna har suna shigar ta dukkan su. As-salasatu su ne waɗannan guda uku kullan, kowane ɗaya daga cikin wannan dakhalul jannatu sun shiga aljanna. Azzalimu wanda ya zanzan azzalimi ga kai dai, sai ka koma can ga irin yadda shi shehu ya bayyanar da wanda ake cewa azzalimu. Wal muqtasidu da wanda ya zan tsaka tsaka ga gehen bin Allah. Wa sabiqu da sabiqun dukkan kowane wato suna shiga aljanna. Kuma kowane da za a yi mai yuhallawna ana musu ado fiha a cikin aljanna min asawir daga mundaye min zahabin na shine na dinari da su za a yi musu ado, wa lu'lu'an da kuma lu'lu'i murassa'un min zahabi, shi lu'lu'in abin dan farawa abin dan horewa ne daga dinari. Wa libasun abin daura wasu fiha a cikin aljanna hariru sutura alharimi, wadda wannan sutura ta kowace sutura tsada. To ga suna ne suka yi wato aka tawafiki duk alar da kaji an faɗi nan duniya, kowace irin ala ta duniya aka faɗi sai kaji an faɗe ta kuma akwai ta lahira irin wannan ta duniya. To ga suna ne suka yi tawafiki amma ba ga gani ba. In aka koma wato ya ka gani ga zati ga komai za a tabbata akwai bambanci. Ina za a haɗa wato aka duniya da lahira. Falhaza don wannan ne saboda ya za abin ɗaura wasu alharimi hurima fi duniya, sai aka haramta ɗaura alharimi a nan duniya, domin duk wanda yake yin ta'amuli da alharimi a nan duniya to lahira ba zai aiki da shi ba. Man labisahu duk wanda ya ɗaura shi fi duniya a cikin duniya hurimahu an haramta mai shi yawmul qiyamah ranar tashin kiyama. Sai sa duk waɗannan da fillatu da zahabu za ka ji duk an hana maza wato ya kasi ta'amuli da shi. Hatta mata su da aka hallanta su yi ta'amuli da abin an hana musu wato ya kasu kasabin su su tsururan abin dun gudun wato ya kagara maza su aiwatar da abin. Wa qalu jumla su waɗannan guda uku da azzalim da al-muqtasid da as-sabiqu sai suka ce alhamdulillah yabo da godiya tabbata ga Allah allazi azhaba annal hazana, wannan da ya tahiyar da bakin ciki ga barinmu. Sai shi ya ce jami'ahu, shi bakin ciki wato gaba ɗaya shi duk bakin ciki na duniya ka kama ƙirga shi baka ilisa shi, bakin cikin yunwa, bakin cikin talauci, bakin cikin rashin sutura, bakin cikin iyali, bakin cikin kaza ba duk shi ne sa sai kawo shi ya ce baki ɗin shi. To duk irin abin da ka gani na tasko na duniya shi ma akwai shi lahira. Bakin ciki na kaza na lahira, bakin ciki na kaza na lahira, duk kowane iyaka Allah ya kusan me suka ce iyaka su ukun nan suka faɗi haka.
Ba wai ana nufin uku ɗin ba, wai jinsin nan uku, da azzalimu ɗin da almuqtasidu ɗin da kuma asabiqu. Suna faɗin wannan hika suka ce inna rabbana, haƙiƙa ubangijinmu na gafurul lizunubi, mai gafartawa ne ya zuwa ga zunubai, lizzalimi na nafsihi, duk zunuban wato ya kawo to ga azzalimu na nafsihi, Allah mai gafarta wannan zunuban ne kaf ɗinsu. Kaga wannan iyaka ya koma ke. Shakurun, kuma Allah mai karɓa ne da ɗa'ati ga dukkan ɗa'o'i na lil muqtasid, wanda ya zama mai baina baina, wanda ya zama ya tsaya tsakiya, shi bai zama wato ya kame yau ta'adi ba, sannan kuma shi bai zama wato salihi ba. Su ke wannan hikaya suka ce allazi, shi Allah, suka ƙara kawo sufa Allah wannan da a hallana ya saukar da mu daral muqamati, gidan tsayuwa, mana darul iqamati, ya saukar da mu wato ya ka. Sai suka ce min fadlihi, ba ya saukar da mu ba ne don aikin da muka yi ko don wata illatu da ma'ruru aka suka ce min fadlihi. To ku shifar qina'u an wajhil ahwal kulliha, an kuren wato ya ka lullubi an wajhil ahwal ga huskar duk haluruka kullaha duka su kansu da suka shiga aljanna ya ka misali duk irin yadda mutum ya tsayu kamar tsayuwar haure, har shi sabiqu sai gane wannan iyaka abin da Allah ya mashi, wannan iyaka ina ce kawai ta azaliya, amma ba don aikin shi ba, ba don wani abu ba. Shi ne sa har suka zo suka ce ya kamin falalihi, su da kansu suka yi ikirari da falalo na Allah, ba su kawo wani wato ya kawo ta bijinta tasu ba ko wani me suke wato ya kame faɗin haka. La masana fiha nasabun, suka ce nasabun wata wahala bai shahonmu, wai ta abun wala waja'un fi waqtin min al-awqati, a cikin wakaci guda daga cikin ukuta suke faɗin wannan magana dukkan su a tumaratu wannan guda uku. To kadiba hasabiqu shi kai ne da ya shiga yayi wannan ikrari ya gane ya to la bi juhudihi wa amalihi, ba wai da ƙoƙarin shi ba ne wannan iyaka falalu ne kawai na Allah, ba kuma wato iyaka don da aikin shi ba ne. Suka ce rugu rauni wala masuna bai shahun fiha iya ugajiya min ta'abi wato na wahala wa huturun da rauni wa kalalin wato iyaka da dakushewa na gajiya wa kaddin da wahala duk bai samu mu. To kama aka ce saboda min la'adamin takalifi, saboda rashin iyaka takalifi fiha. In ka kwantar da hankali shi takalifi yana da nauyi. In Allah ya baka yawan dukiya da yawa, in ka hidda zakka ko da ka hidda zakkan nan da yawa, shi ne sa ga gehen shari'a aka ce in ka hidda zakka to mustahabi ne kakka raba ta da kanka. Wajen raban nan ya kashi ɗin yana iya nuna ma iyaka kai mai ƙoƙari ne, ko ana iya samun raunin imani gare ka wato ya ka sai ka kasa. To da ka hidda ita tarin nan nata ya ka sai ka bata mai, ka samu wani wakili wanda ya zama adali mai gaskiya sai ka wakilta shi ya zama ya jibinci raba ta. To rauni ke shiga. Haka nan in kuma ka tsare ibada yanzu ka kwana ƙiyamar laili, in ka tashi da safe za ka tashi duk ka taushi. In ka karanci azkaranka duk kaf ɗinsu, dole nauyi sai ya saukan ma iyaka ka kwanta ka kan bacci. To can babu takalifi fiha. To aljannatu aljanna laysa fiha takalifun, takalifi ba shi fiha a cikinta. La amala fiha mutlaqan, babu aikin ibada a cikin aljanna mutlaqan, aiki wato na ala'u ne ko ya ka na gabbai ne ya ka irin mai jawarihu, babu wato ya ka wannan shine ya kawo shi mutlaqan, na badaniya ko na ruhiya babu. Rufi at-takalifu, an ɗauke duk takalifi, an ɗauke shi. La salata, babu sallah lahira, wala siyama, babu azumi lahira, wala zakata, babu zakka wato lahira, wala hajja, babu hajji, wala jihada, babu yaƙi. Domin abin da yasa ake kawo yaƙi, shi yaƙi radda aka gusar da shi aka ɗauke shi ga musulmi, sai dai ka yi yaƙin ta yadda yake yiwuwa gare ka ga ka zo ka jefa kanka cikin halaka. Kullu haza, duk wannan iyaka takalifin mahalluhu a duniya, mahallin shi duniya iyaka yake, amma ba lahira ba.
Inna ma ibadata ne kawai ibada biyu baƙiyata su suka wanzu, wanda nan duniya ana yin su, to ko an je lahira akwai su. Min ahda Adam, tun daga zamanin Annabi Adam waɗannan ibada suke ba a gushe ba ana gudanar da su. Wa mustamira tani kuma suna dawwama, suna dogewa, suna zartuwa fil jannati, a cikin aljanna, har cikin aljanna wannan ibada sai ayi da. Annikahu, aure ibada ce. Annabi yana cewa ma ragiba to an sunnati. To shi auren ne ibada ne, tun daga zamanin Annabi ake yin aure, to kuma har ya zuwa iyaka cikin aljanna shi ma auren nan ana yin shi. Walhamdulillah, kalmar wato ya kawo godiya da wannan kalmar walhamdulillah, nan duniya ana yin ta, lahira iyaka ita mata wuce. Wai ma'ana tauhidi, duk wanda ya zanya to ya ka alal misali ya dibo wato ba wani wanda ke iya bayyana da wani tajalli daga cikin wato ya ka tajalli ya to kaf in ba Allah ba. Ko menene iyaka sai kana mai da ma Allah iyaka martaba ta duk abin da ya bayyana kana cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Kaga wannan tauhidi ne. To nan ma duniya akwai tauhidi, haka iyaka ma lahira akwai tauhidi. To wallazina kafaru.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضي عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نؤمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
To kaga an gama wato maganan wato su gehen musulmai. To Allah tabaraka wa ta'ala na cewa to kullu ayatin ja'at 'alal kuffaru tujabbu laha ala usatil mu'minin. Don a sani wannan aya tana magana ne amma an shigar da dukkan fusaqul muslimina da dukkan wato ya kama musulmi waɗanda suka zan wanda sun rayu rayuwa irin ta kufaru. To wallazina waɗannan kafaru da suka kafirce, lahum naru jahannama, suka wutar jahannama ya tabbata gare su. Kuma in sun shiga wutar nan la yuqra alaihim bil maut, ba a hukunta akan su da mutuwa, wa yamutu bil arwahi wan nufus, balle ma har su mutu wato ya ka da arwahu din su wan nufus, fa yastarihu daga gare su huta ba a abin nan. Ko sana aka ce to aiko suna samun rage, Allah ya ce ya kawo la yukhaffafu, ba a sauƙaƙa wa anhu gabarin su min azabi ha daga azabar ita wutar rubuta ainin, ma'ana mahi karanci daga sakan ba a ɗaga musu ko da azzarra ba an azabir bu'udu wal qari'a duk ba a ɗaga musu. To kazalika kamar yadda kaga wato mun saka musu, ko kama jazzainahum kamar yadda muka saka musu bima zara'u ga irin abin wato da suka shuka, kuma sannan suka zo suka girbe shi. Najazi muke saka mu kulla kafurin, ka san kafuran nau'i nau'i ne, dukkan mai butulce ba sai zan wannan kafur a kafir ga dukkan wato ya ka kafuri. Allazi yasturu ni'matina bi kufranihi, wannan da yake rihin duk ni'imomin mu abun bi kufranihi da wato butulce shi. To ni'imar Allah ga ka zo ka ɗauka irin wannan abin da ake amfani da shi, ganin nan da kake ni'imar Allah ne, sai kana ganin wato ganin nan kai ke da shi, jin nan kai ke da shi, harshen nan sai ka ga komai naka kana jingina shi kai ke da shi, ba kamar yadda wato ya kama Allah abu ne ba, kana ganin duk wannan abin daga Allah yake ya kama ka, to ka yi kufuru ni'imati. To haka nan har wannan irin abin da muke manfa'a da su muna amfani da su irin na lalura, to muna saka mai ga wannan abin da yake. Kakka sake ka ce ga wani wato ya ka tajalli guda da cikin tajalliya, to kowane iri wato ya ka face baka mayar da shi ba ga mai shi.
Wato akwai falalu, akwai adalu. Falalu duk aikin da ya zan abin da ake ce ma falalu, abin da Allah yake ma dukkan musulmai aka hayya zuwa a kai lahira falalu ne. Ka gane shi to ka jingina shi shine Allah. Duk adalu abin da ake ce ma adalu yana yin adalu ne wato aka ga dukkan fusaku ga kufar ga komi ka bayar da shi wato aka ga Allah. Abin da ake ce ma luɗufi akwai abin da ake ce ma ƙahariya. Duk wanda ya haye hanya to aka daidai wadda wato ya ka misali shi annabin ya yarda da ita ko wanda mai lokaci ya yarda da wannan abin, wannan shi ake ce ma luɗufi. Ka ga abin nan wato ka jingina shi ga mai shi, kakka sake ka mai muhalli. Ƙaharu wato bin hanya wadda yake ya ka alal misali wadda Allah bai yarda da ita ba, kuma sannan Allah bai son ta ba, ƙahariya ce wannan ya ka jingina ta ka ajiye ta ga wanda inda ake ajiye ta ka ga daga Allah take, kakka sake kai mata muhalli. In kai mata wato muhalli ka halaka. Akwai jamala akwai jalala. Jamala kada ka sake ya ka kai mata muhalli sai ga muhallin ta, shine ka azza ta ga inda Allah. Haka jalala ka azza ta wato ya ka ga in ka kurkura ka hidda ita ga wani wuri to ka halaka. To shine wannan wato ya ka kafirin wanda ya zama mai ruhe, mai butulcewa, mara godiya, yastaru ni'matina to bi kufranihi, wanda yake ruhe ni'imar mu wato butulce shi. To saboda me wannan yin haka huwa akbarul kaba'iri wa qawhur qaba'ihi. Yin haka duk wanda bai jingina wato ya ka almisali, duk musulmin da bai ganin wato ya ka almisali komi daga Allah yake, ya ka hu akbarul kaba'iri wa qawhur qaba'ihi. Duk muridin da ya zama wato ya ka bai jingina wato ya ka almisali zuhuru komi ga halara, yana ganin shi ba daga halara ke abu, shi a koma bayan dan bayan wato ya ka dan halara, wanda yake ganin abin yana hitowa iyaka daga halara. Duk wanda bai yi haka to shi ne abin nan da yake hu akbarul kaba'ir wa qahur qaba'ihi, zai ci wato ya ka zai haɗu da goron shi gandi. Wahum yastarikuna fiha, su kawai aka jefa su wuta suna biɗar agaji, suna biɗar taimako a cikinta. Ma'ana yastagi suna biɗar taimako bishiddatin da ƙarhi wa awilin da kuwa wayo mun bin lalace. Ya ƙuruna suna faɗa rabbana ya kan Ubangijinmu a karina hitar da mu min hagare ta wa rudduna ila duniya, kamar yadda mu zuwa ga duniya. In ka so na amar mu je mu yi aiki salihan managarcin aiki, ba mu jingina komi wato ya kamo musulmai in dai ba ga Allah ba, wato ya ka misali ko wato ya ka falalu ne, ko adalu ne, ko jamala ce, ko jalala, ko luɗufi, ko ƙahariya, ba mu ƙara jingina shi iyaka in ba game. Haka ya kama da su ce iyaka in dai wato ya kame falalu ne ba mu ƙara jingina shi in ba ga halara ba. In dai wato adalu ne ba mu ƙara jingina shi in ba ga halara ba. In wato ya kame shi ma jamala ne ba mu ƙara jingina shi ba ga mahallin ta ba. In haka nan kuma wato jalala ne ba mu ƙara jingina ta. Duk wannan shi ne ya kawo su ga wannan abu, ba komai ba ne iyaka irin wannan shirka ita ta kawo su gana. Na amara salihan mai aiki iyaka salihi shine mu mayar da abu ga muhalli ne babban zalunci, domin in jingina shi haka shine zalumi, shi ko zalumi bai da mahita ga lahira. Duk wanda ke jingina abu ba ga muhalli ne ba shine iyaka mai zalunci. Gairar lazi mu je mai aiki wani wannan kunna na amur da muka zo muna aikata shi min mutaba'atul hawa, shine ne mai son rai iyaka mun gane yanzu son rai ne ya jawo mu ga wannan wato iyaka muna tanyata muna zalunta kawunan mu da kanmu, wato iyaka kuma muna zalunta Allah. Duk abu na shi sai mu jingina shi wato iyaka ga bayu ne, duk abu wato na aiki wato iyaka halara sai mu jingina shi ga wani halara ba halara ba. To mu je mu abin nan kun wa dabbi mu kauce mu aikin ɗabi'a wa mukhalafatu shari'a da saba ma shari'a da muke iyaka ba mu ƙara yi. Daga nan fa yuqalu lahum, suna ta wannan kuka, suke ta wannan kuka, sai a ce gare su ba da umur duniya muratani, bayan shekarun duniya har sau biyu. Wannan duniyar da muka yi ta iyaka aka tada mu har sai an yi bayan shekarun duniya wato iyaka sau biyu suna ta wannan kuka. Sai a ce musu kamar ta kaddama. Menene? Allah sai ce awalam nu'ammirkum, eh yanzu ku da kuke faɗi can duniya ashe ba mu raya ku ba. Ma abin da man tazakkara duk wanda zai yi tunane ya gane lallai wato ya ka albasadu kullu masmu'in lahu sanu'un, Dukkan wani abin aikatawa lalle lahu sani'un. Dukkan wani tajalli akwai mai bayyanar da shi, wato ya kal misali. Kuna zuwa kuna ɗaukar tajalli kuna mayar da shi aka kuna jingina shi. Wannan shine mugun kyace, shine babban kyace, kuma shine akabarul kaba'ir, shine akabarul aqaba'i. Ma ya tazakkaru fi, abin da zai yi tunane wato ya ka a cikin wannan abin. Kana iya cewa wato ya ka ana lam akun summa kuntu, ashe wa kullu man lam yakun summa kana, ashe lahu mujadun awjaduhu, ashe wato ya ka ne wali wato mujadun awjaduli. Haka za ka bi wato ya ka ga dukkan wato ya ka kowane tajalli. Wannan tajallin wato ya ka ya zan ba shi, to sannan sai kuma yanzu gashi. Ashe dukkan komi wato ya ka bayyana da shi ake, ba shi ke bayyana da kanshi ba. To dukkan abin da ya bayyana akwai wanda ya bayyana da shi. To wane ne ya bayyana da shi? Ka gane wanda ya bayyana da shi, ka kai shi can wurin. Sannan wato ya ka don ka hita ka zan ba azzalumi ba. In ko ba kai haka ba, ko ka hita ko ta galma tankwarewa, wato ya ka baka bar wancan ba, aqidar ka ba ta da kyau, kuma halaka ta ka halaka, ba yawan ibada ake aiki da shi ba. Duk wanda ke jingirma abu ba ga mahalli ne ba. Annaziru wato mana wai annabiyu ba annabi, annaziru mai gargaɗi mai jan kunne. Alwali wato wali, annaziru wanda ke jan wato kunnen ku, wato aka yana kai ku zuwa ga tauhidi. Waja'akun ya zo maku. To sai shehu ya koma ga lafazin aya, ya qulu lahu, Allah na faɗa la abdihi ashaqi, ga bawan shi wanda ya zanta babbe, wato yana nufin kahuri. Haka nan wato ya ka zuwa ga fasiki, ga dukkan wanda ke yin shirka mai jingir iyaka abubuwa ga mahallinsa ba. A wurin nu Amerika, ashe yanzu kai wato muraya ka ba gaba da gaba Allah zai mu duk mai shirka iyaka magana. Fit duniya, ashe ba muraya ka ba cikin duniya muddatan hagen. Man arada an ya tazakkar, wannan da ya nuhi iyaka ya tuna, ya tazakkaru fiha, wanda iyaka zai tuna a cikinsa, zai gane wato ya ka almisali wa tajalli, ashe ba mai iya bayyanar da shi wato ya ka in ba halara ba. Ashe ba muraya ka ba wannan, ka zo ka tsaya kana ta shedanci, kana cewa iyaka wani ke kaza, wani ke kaza. A dawo a ba wato ya ka jingina, ana ɗaukar alhakin wato ya ka muluku, ana cewa su ke kaza, su ke kaza, su ke kaza. Duk wanda ya zama wato ya kai yana jingina abu ga mahaluki, wallahi ko ya mutu bai mutuwa da imani, kuma ko ya mutu ba a mai hisabi. Sai ya ga wato ya ka abu daga Allah yake ya ka hakikatan. Duk wanda ya zama wato ya ka tsaya ga wannan imani, ya ka alal misali imanin shi bisa ruwa yake. Ai nan Sokoto muna samun labari an yi lokacin da in wani bala'i ya auku ga duniya, sarki musulmi zai ce ya ka ayi sadaka, a sadaka. Wai ma'ana da shi sarkin musulmi da kowa sun san wato ya ka ba wanda ke jaye bala'i in ba Allah ba, ba wanda ke kawo komai, da an kama haka sai bala'i ya jaye. To yanzu wato ya ka almisali ɓatta to ta tabbata ga mutane, duk mujazi ake jingina mu abu. To dukkan in aka rayu akan haka za a mutu ba imani, kuma za a tashi ba imani. Bayan haka kuma wato ya ka huta akai. Almar'u ya mutu alama asha wa ba'su alama ma tafi. A koma ga yadda wato ya ka waliyai suke jawo mu, mu koma ga imani haƙiƙi. Wannan imani na zamani ya ka ar-rasulu, mu yadda da Allah, mu ban mu Allah komi wato ya ka duk abin da ya same mu da farin ciki da wato ya ka bakin ciki daidai ne. Mun tabbatar wannan abin da Allah ne ya zaɓa mana, mu yadda da Allah, ba wani iyaka mai mu koma ga wannan abu. To shine yana faɗa haka. Annaziru waja'akum ya zo muku. To wa insanu dan adam yuladu ana haihuwar shi hala kaunihi sagiran yana ƙarami. Gairu mukallafin ba wanda aka azzama aiki ba ne. Ba yana mukallafi ba. Fa idza balaga sab'a sanawatin in ya kai shekara 7 yi umar bi salati sai a hore shi da sallah. Kaga ya kawo hukunci sai ya kawo mahallu shahidi. Annabi ba annabi sallallahu alaihi wasallam amara yayi horo an yi umarar aurada. A hori ɗiya ‘yan ƙanana bis salati da yin sallah idza balagu sab'an in sun kai shekara 7. Wa abin da annabi ya horo nan in kana da ɗa muddin kafin ya kulle shekara 7 to ba ruwanka da shi wajen sallah ka da komai kai ta yi. Amma da ya shekara 7 sai ka ce ɗauko buta mu yi arwala mai sallah. Duk abin da za sai ka ce zo mai kaza. In ma hiddar da zakka za ka sai ka ce zo taimaka.
Duk aikin ibada sai kana yi tare da shi. To da ana nan ana nan kuna ta haka, wani rabu alaiha, ana buga su ana duka su akai ita sallar. Idza balagu ashar sanawatu, da an kai shekara 10 sai ka rabu da shi, sai ka arwalla ka wuce masallaci. Da ka zo ka ishe bai yi arwalla ba ya bi ka masallaci, sai ka duke shi. Amma gairu mubarhin, ka bubbuge shi sai jikin shi ya rudu rudu, amma gadda wato jini ya hito. In ka buge shi jikin shi bai rudu rudu ba, kuma ka koma wasa kake. Wa hadha, wannan duk abin da ake ba wajibi ba ne a yi haka ɗin wai ga su yara, amma ku wajibi ne ga uwaye ku yi mu ku haka. Likai ya tamarranu, dun su saba, ko da wato za su balaga aikin wajibci wato ya ka sun saba da shi, don su saba alaiha akan sallah qabla wujubi, tun gabanin wajibcin ta ya sauka bisa gare su. Wa inda saba ukura, gun shekara 7 wata ta daban, sara umru sabi, shekarun yaro ya koma arba'a asharata, shekara 14, ila kamsa asharata, har ya zuwa su kulle 15. To ya kunu baligan fil galibi, yana zama shi yaron nan baligi ne, amma mahirin ja yana zama baligi, amma waɗansu wato aƙalli suna iya zama shekara 15 ɗin dun dai ba su zama su balaga ba. To hankali wannan sai sadda yaro ya balaga, radda duk kaga yaro ya balaga ya yi mafarkin nan, to ran nan ne iyaka Allah zai sauko mai da hankali. Idan ka tsura mai idanu ka ga bai yin aikin hankali, to wannan sai a ce wal iyazu billahi. Amma tun daga nan zaka gane shi, zaka ji maganganun shi, maganganun suna nuna yaron nan ku ji tsoron shi zuwa gaba in ya zama wato ya kawo wani abu Allah zai yi da shi nan wurin. Amma an ka ji har ya kai wato ya ka balagan nan ba wasu abubuwa na hikimomi da ke bayyana gare shi, to da sai dai a ce wal iyazu billahi. To da ya kai fa yukallafu, daga nan sai a kallafa mai iyaka da jami'ar amal, taron ayyuka dukkan wato aiki na zahiri da na wato baɗini, sai a kuma abin nan da na ahwalu da na ɗabi'u. A ce mai ɗabi'a mai kyau, ka bi mamuratu, ka yi ijtinabul duk mai hiyatu, ka tsara kaza, ka tsara kaza, ka tsara kaza. Da shi da ɗan shekara 80 duk ɗaya suke. Iqamatu sala, sai a wajabta mai tsayar da sallah fi auqatiha, a cikin lokacinta, wa arkaniha, to ya ka da rukunata, wa sununatiha wa farulatiha wa adabuha. Wa ba'du sab'u kura, bayan bakwai wasu na daban, ihda wa ishirina, ya kai shekara 21. To da ya kai haka to ba zai ba addini ba. Muddin wato ya ka Allah misali ba a tarbiyantar da yaro haka ba, to yana da haɗari ga addini. Sai yaro ya shekara 7 da abu sannan ya ka abin zai tabbata gare. To sau ukura, idan ya ƙara kuma bakwai wato ta daban, sai zan samani wa ishirin, ya kai shekara 28. To da ya kai shekara 28, takalifi ya ƙara ƙarfi gare shi, duk abin da ya iyaka ana ɗaure shi gidan yari, duk abin da ya saba ni mashari'a nan take ake zartar da wato aka hukunci gare shi. Wasu ukura, in ya ƙara baka wasu daban, ya zan kamsu wasu lasiri, ya kai shekara 35. To ana na wasu ukura da ya ƙara wasu bakwai, kaga da bakwai bakwai ake amina. Istakammala 40, ya cika shekara 40. To da ya shekara 40, sai mala'iki ya kira shi, inna to lillahi malakan yunadi to kullu yawmin wa lailatin. Akwai wani mala'ika to ya kaga Allah, shi mala'ikan nan yana kira iyaka kowane yini, wato iyaka da dare yana kira. Abna'ul arba'ina, abin da mala'iki ke cewa ya ku ɗiyan shekara iyaka 40, to ya kawo to sai ce amtun zuru'un, ku shuka ne, kaddana hasaduhu, girbi ne wato ya kaya kusanto. Duk ɗan shekara 40 mala'ikin shi mala'iki na kiran shi yana cewa to ku shuka ne kuma girbe ku ya kusanta, saboda haka ya ka ku sani ya ka kuna bakin yanzu girbi za girbe ku za a yi. To yi shaddidu fi takalifihi, sai a ƙarfafa a cikin takalifanci shi komi.
Wannan lokacin iyaka tun da ya kammala iyaka shekara iyaka 40 ba a rangwame ko a zarra, duk abin da ya iyaka mai sai a ƙara ƙarfafa ma duk abin da Allah ya kallafa mai. A husani iyaka da amalu da'ati da wato na badaniya da na wato ruhiya, irin a hawalu ya to ya ka ba ƙarya, ka bar zargi, ka ba animanci, duk ko menene wato ya ka ana tsananta ma. Ala kulli hali min halati, duk da ka ɗan wani abu yanzu ya ka ɗugun baki na sauka cikin zuciyarka. Wayar waɗo jami'u a hawalihi, sai a kiyaye dukkan taron halin shi, duk abin da ya wato ya ka ba a wato ya ka ana na an rubuce shi gehen halara, ba a bari ko da son. Wa qawarihi, maganganun su ana tare da su. Wa abalihi, wato ya ka haka nan da ayyukan shi. Wa tafakkuratihi, da dukkan tafakkurin shi ya ka misali idan mai kyau, idan mara kyau. To ana nan idza balaga ashakasu 40 sana, idan mutum ya kai shekara 40, yuqalu lahu, ana cewa gare shi ifta'idda, to yi tattali ga yanzu kam, domin an taka zarƙin kai matsayin ka tanka shuka ne, wato ista'adda wanda ya tattali lil hasa daga girbi. To kai ma wato ya ka albasa ne, addana hasaduka, girbin ka ya kusanto, don wato ya ka tattalu zuwa ga a girbe ka. Abinda za a ce mai haka nan. To wa idan istiqama ba'da al-arba'in, idan yayi istiqama bayan wato 40, aka ga duk ayyuka waɗannan na wato badaniya na da'atu ya zan ya riƙe su kamar yadda Allah ya hore su, ya hore shi. Dukkan wato ya kai suwa ina a hawalu, wato ya ka bashin ƙarya ko ta hali, bashin ƙarya ko ta ɗabi'a, ƙauri ɗi ne da af'alu ɗin shi da ahwalu ɗin shi da komai sun koma ga Allah. Bai yadda ya zo ya tsaya ga wuri ba wanda idan Allah ya dibe shi Allah bai yadda da shi dai inda yake tsaye na ba. Ya koma ya to ya istiqama daidai fi zalikal waqti a cikin shekara 40. To ya kunu takfiran lima qablahu. To wannan istiqamar dai bayan shekara 40 zai zan kafara ne ga abin da yake kafin shekara 40. Gashi sadda ya balaga Allah ya biɗe shi ya istiqama, amma wato ya ka haukan kurciya ya kwashe shi, sai ka ce ɗan mariki ya ji daɗin madara. Har ya ƙara wasu shekara 7, Allah na ta keɓo shi, na ta keɓo shi irin yadda ake so ya zan ya istiqama bai yi ba, ya kama daji. Har ya ƙara wasu shekara 7 ana ta biɗatai. To kaga duk istiqaman nan da ake so can ya yi ta bai yi ba, ya kama maganganun shi ba mustaqima ba ne, aikin shi ba mustaqima ba ne, ibada shi duk dai lalata ga barkata, duk dai wato ya kaga sunan. To amma sadda ya istiqama shekara 40, to istiqaman nan ta shekara 40 sai ta zo ta gyara duk wannan ɓannar tun daga 40 har zuwa shekara 30. Wa in kasura, in ko bayan shekara 40 ya taƙaita, makin ya zo ya istiqama, wasta marra sai ya doge ala ta kasirihi akan takaituwar shi, sai zan bai gyara ibada ta ya kai yadda yake sallah tun kai shekara 40, bai san farilla ba, bai san sunna ba, bai san musabi ba, san shuruɗu sati, komai bai san su ba. Ko ya san su ya kasa wato ya kan mallaka, ko inda yana cikin sallah bai san inda yake ba. Ka je ka diba inda aka samu aka ce malamai sun gamu sun yi ittifaqi, ana cewa malamai ana nuna sun Imam na Malik. Idan mutum ya zo ya ƙera wankan janaba ko ya ƙera wato ya ka arwalla ko ya ƙera sallah, duk yadda ya ƙera ibada ka gane shi baka same shi da kuskure ba daidai zarra. Da ka tambaye shi kace don Allah malam ina tambayar faralin arwallan nan da suna arwallan nan da mustahabi arwallan nan da shuru da sa da shuru, bai san wato farali ba daga sunna, bai san wato ya ka suna ba daga mustahabi, bai san sharadi ba daga shuru sa, duk bai san wannan ba. Hadasin shi wato yana nan gare shi wato ya ka bai gushi ba, duk taron abin da ya aikata iyaka ba a karɓar shi. Ko malamai iyaka sun haɗu ya ga wannan. To amma sai da ya shekara 40 sannan ya iya waɗannan ya koma. To wannan gyara wadda ya iyaka sai ta gyara baya. In ka ya wuce ala ta kasirihi akan takaitawa shi aka al misali, wato in ka gane shi na wato aka jaki ne saman jaka, alfadari ne saman alfadara, wai ma'ana wato bai san komai ba. Ila an balaga 60 sana, har ya zuwa ya kai shekara 60 ya ka ana kiran dawo fa ka gyara aikinka, ka yi istiqama, duk ayyukan da'a ya ka zo ka ɗabbaka su kamar yadda aka hore ka da su.
Dukkan ahwalu ɗinka wato ya ka a bar ƙarya, a bar samun ƙarya, a bar wato ya kame komai ɗabi'o'inka, a samu na gaskiya, a same ka tare da Allah, a same ka tare da halara cir ake so ya ka a gare ka ko bisa fana'i. Walan yanzu jir wato bai tsawutu ba, gashi baya ya kai shekara ya ka 60. Almaliku mala'iki ya katubu fi wajehi, sai ya zo ya rubuta a fuska tai ɗan shekara 60 ne, ce haza wajhun, sai mala'iki ya ce wannan huska ne la ya fulhu abadan, wannan har abada ba zai tsira ba, bai samu rabo. To wannan huwa to ya kawo misali wanda kuke aikin ne bai gyara ba, ya zo ya su kama yadda za su shirya da halara daidai, shine iyaka za a rubuta, haka za a rubuta mai iyakan mai takasirin nan. To man balaga 60, kowa kai shekara sanatan shekara 60 balaga ya kai muddatan zamani wanda man arada duk wanda ya nihi an ya tazakkar ya tuna, ya tazakkar wanda zai tuna fihi a cikin za ka yi tunani duk ka gane iyaka alal misali duk komai barkata ne, iyaka komai daga Allah yake. Ko baka da karatu, wato hankalin can sadda hankalinka ya saukan ma tare da balaga suke sauka, hankalinka zai jawo wato aka gane aka ba wanda za ka riƙa sai Allah. In ka wato aka al misali ka kai shekara 60 bai gane haka ba, to ka ji abin da zai za a rubuta, mala'iki zai zo ya rubuta ga huskarka ya ce wani har abada shi ƙi ne ya ka bai rabbanta, kuma kai da kake sallar kai za a yi haka saboda rashin gyarawa. La'anna amara ummati, annabi ya ce domin rayuka na ummata ma bayna 60 ila 70, abin da yake tsakanin 60 zuwa ga 70 wato shine rayuka. Algalibu min al'ummati, mahirin jaya daga al'umma ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, yamutuna fi hadhihi al-mudda, suna mutuwa a cikin wannan zamani bakin shekara 60 zuwa ga 70. Wa bana'u 70, su kau duk ɗayan da suka yi shekara 70, abin da mala'iki wato ya kake kano su da su zo sai ce halumu ilal hisabi. Ya gare shekara 70 amma shi bai ji halumu ilal hisabi, halumu ilal hisabi, ku zo zuwa ga hisabi. Duk wanda ya shekara 70 aka abin da ake kira shi kenan. Motar kurmana duk ɗan shekara 70 su ne matattaran mutuwai, nan ne za ka gani su ana ta kwamce su ana ta kashe su. Ma bai da 60 ila 70, wato abin da ke tsakanin 70 zuwa 60 nan ne ya kama tattar mutuwa. To fa in za da alas 70, idan ya daɗu akan shekara 70 to huwa harimun, to shi ake ce ma harimu. Yudu'a lil hisabi, wannan lokacin aka ake kira su iyaka ga hisabi, kana wuce shekara guda ga shekara 70 to kai ne baka je amman mala'ika na ce kai zo ga hisabi, zo wato iyaka ga hisabi, a zuwa ta iyaka ai lissahiye ne aje ina za ka tabbata fakat. To wa hadha, wannan in ji shehu ya ce la ya qatali anna asgara, haƙiƙan mahi ƙaramci min hazihi sunna daga wannan shekaru, a ce wato ya kawo wanda bai kai shekara 60 ba zai mutu ba, wai la ya mutu. Bari yana bagi lil insani, ba haka ba, yana kamata ga dukkan kowane irin ɗan adam kowaye an yi hata da lidinihi, ya ihada ga addinin shi tun daga bakin da ka balaga, ka bar ƙarya, ka bar zargi, a samu a hawa da ɗinka mustaƙimai, da biyoyinka mustaƙimai, yadda aka ce ka bar hushi, ka duk abin da aka hana ka ka hannu, ka hau hanya daidai, to kai ihada akan haka, domin mutuwa iyaka ruhi take. Hatta fi sigari, har a cikin yarantaka da ƙurciya, sadda ka zan kana yaro ɗan matashi, wato ya ka shekaran nan kai mahulki ga shekaran nan ka balaga, to kai ihada duk abin da aka nemi ɗan shekara 80 wato ga wani abin, kai ma a same ka saman abin da ɗan shekara 80 yake na ahwalu masu kyau na ɗabi'a da komi ya mai da rayuwarsu ga adam. La'annal mauta, domin mutuwa to a ƙasar fi sigari ya yi yawa a cikin yara 'yan ƙanana ƙanana minhu, wato ya kashi mutuwar nan firki bar a cikin manya manya, ƙananan yara sun yi saurin mutuwa akan manya. To kamar an ce ya kashi bira akwai wato dalili, ya ce bi dalili akwai hujja, saboda dalilin anna kulla majalisin, hakika dukkan in ka je inda taro ka zo kai shi taron jana'iza ko taron masallaci ko taron wato ya kawo suna.
Ko na aure, ko wani irin wato taro ne in ka tayi, shaibuhu a ƙasar minis wato ya kame shubbani. Kullu majalisin idza nazarta fihi tajidu ashiba humu al aqallu, zaka samu wato tsofaffi su ne mafi karanci. Duk taron da ka je ka zan ka lura da taron da ka je ka ga mutum uku, sai ka ga wato yara sun hiya. In ma biyar ne sai ka ga sun hiya. In taron suna ne sai ka ga yara sun hiya. In taron aure ne sai ka ga yara sun hiya. In taron jana'iza ne sai ka, in taron masallaci ne, ko mene ne, sai ka samu wato yara sun hiya. To walima me yasa ake samun kowane taro 'yan ƙananan yara masu ƙananan shekaru suka hiya? Mata sigaru, 'yan ƙananan ne suka mutu. Walau asha jami'u sigari, da dukkan wato yara sun rayu, lakana kullu majalisin shibahu a kasabu, kowane mazauni da sai ka ga tsofaffin su ne mahiya. Da yara ba su mutuwa, in ka zo taron karatu sai ka ga tsohi sun ya. In ka zo wato taron sallah sai ka ga tsohi sun ya. In ka zo taron suna ko na wato ya kame aure ko na komi ko na masallaci ko na jana'iza, sai ka samu tsofaffi sun hiya. To mutuwar yaran shi ya nuna wato ya ka alal misali wato ba a bar su har su tsoton ƴan ƙananan suke mutuwa. Shi ne sa duk taron da kaje sai kaga samari sun hiya. Mina shubbani wato ya ka daga samari. Walakin daga dai lamma mata sigaru, sadda ƴan ƙananan yara ya mutu, fis sigar a cikin kurciya, lam yasil ila shi bai sadu ba zuwa ga hurhura illa qalilun, sai ƴan baka rasa ba. Kullu hafalin, duk taron jama'a, ta jiddu shi ba kana samu wato ya kawo masu hurhura umu al aqallu, da su ne yan kaɗan. Idan yayin nan abin da ya kamata to al'ahwadu mutum ya riƙi mahi ihada annas sagira wala kabira kulluhun ya amalu amalan salihan. Hakikan ƙaramin yaro wanda ya zan ya balaga da kuma wato tsoho, dukkan su wato ya aiki aiki salihi, ya ba aiki aiki wato ya kana asha, tunda mutuwar nan wato ya ka ba garanti ke gare ta ba, ba lokaci gare ta ba. La'annahu dun yadda lamarin da sha'anin yake, la yudra ahaduhum mata ya mutu, shi ɗayan su wato bai sani yaushe zai mutu. To saboda haka ko da wani lokaci da ƙaramin da babban yayi wato ya ka ko ta kwana don gada ya zo ya hasara rayuwa ne. A walau nu'ammirkum, shi ne Allah ce eh yanzu ku ashe ba mu raya ku ba. Man tazakkara, duk wanda zai tunane wato ya ka alal misali ya gane dai al'amarin halara ba mai bayyanar da wannan abin in ba halaran nan ba. Ya tazakkaru, ya tuna fihi a cikin wannan abin, ashe ba mu raya ku wannan abin wanda za ku tuna. Saboda haka in kun haɗa halaka ku kuka ja mu kan ku kuka halaka, kun zama wato dolaye sakar karya to ya ka alal misali wato ba wanda ke iya bayyanar da wani nau'in tajalli wato ya ka ko kuma mai sai abin da wato ya ka shi Allah ya yi. Wal mulku wal malakutu qabartuhu wa ma tansu mashi'atuhu bihi lam yurdadi. Annaziru mai jan kunne wato waja'akum ya zo muku rasulun aw nabiyyun aw waliyun. Fama ajabtum, miye kuka karɓa sadda shi mai kiran ya zo muku, miye kuka karɓa? Ina tambayar ku ji Allah. To saboda haka fa zuqu wato ya ka ku ɗanɗani ma zar'atun, duk abin da wato kuka shuka fi hala hayatukum a cikin halin rayuwarku. Min nasirin, wani mai taimako mai gudunmawa wanda zai ceto ku fa ma ba shi lizzalimi na wato azzalimai da anfusuhum ga kawo nan su yaka ana sanin wato yaka zaluncin bilkuf ko zaluncin bishirki ko zaluncin bilfis ko zaluncin bil ma'siyati, ku girbe shi. Wanda ya tafi azaba anhum, wanda zai tunkuɗa azaba ga su wato ba shi. Duk da wato ya ka zalimi zaluncin kanka ka zalunta ko waninka, to ran lahira ga ka ce akwai mai tsaya maka baka da shi.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Inna Allah haƙiƙan Allah alu gaibu samawati shine masanin gaibi na sammai guda bakwai. Saboda haka alimun bi ikhlasil mukhlisina, Allah masani ne da ikhlasin masu yin ikhlasi.
Sannan wasu riƙirin musaddiƙi ne da gaskiya wato ya kama su yin gaskiya, Allah masani ne iyaka duk wannan. Wa alimin bin faƙir wato ya kama munafiqina. Sakanan wa jahadul wato ya ka almujahidin. Allah kuma shi masani ne ga ƙoƙarin mai ƙoƙari ala kulli halin a cikin sama bakwai da ƙasa guda bakwai. Innahu lalle shi Allah alimun masani ne bi zati suduri, ga ma'abuciyar gabbuna, duk abin da ke cikin zuciyarku kaf wato ya ka Allah ya san ku. Bima fi qulubi, ga duk abin da ke cikin wato ya ka zukata wato ya kame mina da ikilasi shine na ikilasi wa sirki wato da gaskiya wato ya ka almisali ya san shi. Wani faƙin da kowa ta wani faƙi wa fisƙin da wato fasikancin wa makarin da wato ƙulle-ƙulle, duk abin da ke cikin wato aka zukatan ku ya san shi. Fa ilmuhu wato sanin shi bi gairihi wato aka ga wani abin da ke cikin zuciya ashe aula shine wato aka abin wato shine mafhumu aula bin nazar ila halin nasu, da dibi zuwa ga halin mutane. Kakka zo ka ce iyaka almisali akwai wani tajalli guda wanda bai kai wato iyaka zarra ba wato iyaka da kake wai zai ɓoye iyaka ga Allah. Don ranar lahira wallahi sai ya bayyana. Shi ne sa abin da yasa kake ji ana cewa kafiri, saboda shi kafiri na adilun wofintacce ne, zahirin shi ba komi, ma'ana wa bai zikirin Allah, ba shi ibada komi. Wa baɗinuhu baɗinun can cikin zuciyar shi wato ya kai sheruka yake ta kulla ko ba abin da ke cikin zuciyar shi baki ƙin take. To haka duk mai sabon Allah, duk wanda ba alheri yake ba, duk abin da kai shine kake ji wanzu Allah na cewa da kai zunubi sai dukun baki ya diga shi cikin zuciyarka, da kai wani har dukun bakin nan in ya gama shi kenan wato ya kaka halaka. To duk abubuwan da wato muke wanda ba na gaskiya ba, to dugon nan yana nan. Shi da sa Shehu yake cewa idan kai istighfari 100, duk abin da wato ya kame kake aikatawa na zahirinka, istighfarin nan 100 wato ya kaka deleting shi aka duk abin da kake aikatawa na zahirinka. Idan kai salati 100, duk abin da wato kake aikatawa na wajen ruhinka mara kyau, shi ko salatin nan duk gaba ɗaya ya delete abin da ke cikin ruhinka ya koma abu mai kyau, wato ruhinka ya koma mai. In kuma kai istighfari 100, kai wato halala 100, duk abin da wannan gehen sirru ne sai ƙara ma sirrun ka ƙarfi wato ya sai tasiri. Yana hore mu ya kawo mu tsara lazumi sosai da sosai na sa da mu ce duk wato ya ka alal misali gar aje ranar kunya ai kunya irin wannan ya ka min irin wannan.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
To huwa allazi wato yadda kaji Allah ya kawo ce mukhtalifar awanu, aka zo waɗansu a ce jinsi ko ya kawo safa ko menene, daga nan duk tajallin duniya ne aka ijazi ne kana gama bayanin shi kai shekara 100 wannan wurin nan baka fitar da bayanin shi ba. To haka wannan wurin Allah tabaraka ta'ala ce duk martabar da ka ishe ka ga duniya ka ga ka samanta, to kai wato halifan wani ne aka kawo. Don saboda haka ka diba irin yadda Allah ya biɗe ka yadda za ka gudanar da wato wannan abin, gakka zo ka ce ya ka ba saman wai doka Allah kake ba. Huwa allazi shine wannan ja'alakum da ya sanya ku khala'ifa fil ardi, halifofi ne kuke a cikin duniya. In manomi kake, kakka ɗauki kai ne ka taɓa noma, yau halifa wani kake. In malami kake, kakka zo ka ce kai ne wai ka taɓa zama malami, yau zaman halifa wani kake. Kai duk abin da wato ya kame kake ala kulli halin. To shine ya ce jam'u khalifatin, jam'i ne na halifa. Ba'alukun sashin ku ya khalufu yana mai maba'alan sashi. To haka za ka tafi duk irin makamin da kake ya ka halifa wani ne, duk irin makamin da kake halifa wani ne, ha wato ya kame wato ya kaka tafi. To duk wanda ya hau halifa wani, faman kafara, duk wanda ya butulce ya rasa ƙin gaskiya ga halifar da ya hau, minkum wato ya ka daga cikin ku ya kame ya zama wato ya butulce, aka samu kafara wato ya kama ana yayi kufurin ni'matul khilafati.
Kafurcewa wato ya kawo butulcewa na ni'ima na wannan hilafa, yadda aka biɗe ka ka gudanar da adalci da gaskiya da komi, daga nan wato ya ka sai wato ka ƙi. Bi an yukhalifa amru wato mustaklifihi, sai zan ya saba umarnin wannan da ya hau halifa ta yayi ta yadda yake so. To kufuruhu wato bala'in kafurci ne wato ya kawo shine wa balu kufuri. Masiba wato ya ka butulcewa wato ya ka da yaki gudanar da wannan abin fa alaihi yana bisa gare shi. Huwa ɗardi zai samu wato ɗardi, wa la'anu zai samu wato tsinuwa Allah da mala'iku da komai, wa narul bu'd zai samu wato ya ka ni wuta wato ya ka ta nisantaka ala kulli halin. In malami kake wa martaba wani yadda aka bi wancan ya gudanar da adalci haka, ko menene ko wace irin martaba kake. Shi da wato ya kawo wannan kake ji ya kawo mai dali yana kawo. Wa kalifatan liyasira fiha sayratan mustaqlafar Mustafa zu mustahadi. Ka gano wato ya wa kalifatan shi da adam ko da wani lokaci halifa wani ne yawo. To abin da ake bi shi duk ya tahi irin tahiyar wato ya kawo nan da ya hau halifa ta yadda ya gudanar da adalci ya bi ya gudanar da gaskiya da komai, shi ma ya gudanar da haka. Kuma yana mai tsare waɗannan haƙoƙan iyaka haka nan, kuma yana tsare irin waɗannan alƙawalin. Don haka kawai iyaka martaba iyaka shi yake. In kawai ya tsaya ga shi ne na Allah yake cewa iyaka kufuru ɗin nan yana nihin butulcewa bai gode ba ga martaba da Allah ya kai shi, sai wato ya kama zalunci, to ya bi hanyar da abin zai gushe. Wala yazirul kafirina kufurum butulcewa su. In aka ce nan kafirai shi lugga ce wato ta azzalumai. Butulcewa su da suka yi duk wanda ya hau halifa, wanda ya hau halifa daga nan sai ya butulce abin da aka biɗe shi ya gudanar da adalci ya gudanar da gaskiya sai ya ƙi. To shi ne ya kai ce wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa muqatan, sai dai kawai aikin zargi wa galaban wato iyaka da hushi wa bu'udan da nisanta wa ɗardan iyaka da ɗardi wa la'an wato iyaka da la'anta, shi ɗai wato iyaka zai samu. Sannan kuma wannan abin wala ta'addahu ila gairihi, bai tsallake shi ya je ga wani shi, shi dai iyaka abin nan zai hau ma. Ya ƙara wato ya kakawa ya ce kai kufurum butulcewa su nan ba ana maganar wai wancan kafirin, duk wanda ya hau makami na wani wato ya ka almisali ala kulli halin. Kaga wato ya kama su dabbobi in suna hitar da zakka in sun kiya sai su bi wato ya kasa alabu. Duk wanda ka hau halifa ta ya ka almisali ba kai adalci ba, shine butulcewa su. Wala yazidul kafirin bai daɗa kahurai. Allah ya ce masa kahurai domin sun ƙi bin umarni ne daidai, illa kasaran sai dai taɓewa lal akhiratu ya kaga lahira, wato ya ka misali da kuma bayanci.
صدق الله العظيم.